أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da lokaci don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, wanda muke magana akan rayuwa mai albarka, ma'ana hanyoyin da za a samu rayuwa wanda zai zama mai albarka, a gudanar da rayuwa mai albarka bayan ƙasa, wanda kuma zai gabata zai zama dalili na samun rayuwa mai albarka ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya zama mutum ya yi rayuwa mai kyau a duniya, ran da ya koma ga Allah ma ya samu rayuwa ainihin wato mai albarka. In ba a manta ba, insha Allahu ta'ala, darasi da muka yi da ya gabata, mun ɗauko magana daga cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na babban malami Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ibn al-Qayyim, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, yana mana bayanin cewa hanyoyin da za su sa mutum ya samu sa'ada, ma'ana ya samu rayuwa mai albarka, ya samu arzikin rayuwa, shine bin hanyar manzanni waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su don shiryar da mutane zuwa ga abin da zai amfane su a duniya, ya kuma amfanar da su ran da suka koma zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Inda muka kawo maganganu wanda zan ɗan dawo baya kaɗan, shi malam ɗin yake cewa: la sabila ila sa'adati wal falahi la fi dunya wala fil akhirah illa ala aidir rusul. Yake cewa babu wata hanya da za a samu arzikin rayuwa ko hanyar da za a bi a samu cin nasara a rayuwa, la fi duniya wala fil akhirah, a nan gidan duniya ko a lahira. Mana babu wata hanya da za a bi a samu arzikin rayuwa da cin nasara a nan gidan duniya ko a lahira illa ala aidin rusul, sai an bi ainihin wato hanyar manzanni, sai an bi tafarkin manzanni annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su don shiryar da mutane. Har yake cewa: wala sabila ila ma'rifati tayyibi wal khabisi ala tafsili illa min jihatihim. Yace haka nan babu wata hanya wanda za ta kai mutum ya iya gane at-tayyib, abin da yake mai kyau, wanda yake mai daɗi, wanda zai zama mai amfani, wal khabis, da wanda yake mummuna, mara amfani, wanda yake mai cutarwa. Mana babu hanya da mutum zai bi ya gano waɗannan abubuwa guda biyu, ya gane wanne ne mai kyau, ya gane wanne ne mummuna, ala tafsil, wato hanya wanda za a fassale, wato wanda za a yi bayani daki-daki, a yi bayani wanda take mufassala, bayani wanda yake fayyacecce matuƙa. Wato babu wani hanyar da za a gane wannan illa min jihatihim, sai ta ainihin wato hanyar annabawa, sai ta hanyar manzanni, su ne kaɗai za su shirya da mutum zuwa ga wannan. Sai ce: wala yunalu ridallahi albatta illa ala aidihim. Kamar yadda mutum ba zai taɓa samun yardan Allah subhanahu wataala ba ta kowane fuska, duk hanyar da zai bi ya samo yardan Allah subhanahu wataala, babu wata hanya da zai bi ya samu wannan yarda ta Allah subhanahu wataala sai ta hanyar ainihin wato wa'annan manzanni. Don haka fattayyibu min al'amali wal aqwali wal akhlaq laysa illa hadiyuhum. Ma'ana don haka kenan fattayyibu min al'amal, abin da yake kyakkyawa ainihin wato na ayyuka da mutum zai gabatar, ayyuka waɗanda suke da da'a su ne at-tayyib, ayyuka waɗanda suke na biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, ayyuka waɗanda shari'a ainihin wato ta yadda da su, wal aqwal, da zantuka, abin da mutum zai faɗa da bakinsa wanda Allah subhanahu ta'ala ya yadda da shi, manzo Allah sallallahu alaihi mata rijista akan cewa a iya faɗan ainihin wato wannan maganan, Wal akhlaq, haka da ɗabi'u. Dukkan waɗannan abubuwa babu wani abu mai kyau a ɓangaren su, laisa illa hadiyuhum, ba wani hanyar da za ka same su sai ta hanyar manzanni. Su za su nuna maka cewa aiki kaza aiki ne mai kyau, in an yi shi za a samu lada a wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma za a samu kusanci da yardan Allah subhanahu ta'ala. Magana kaza magana ce mai kyau, in an yi ta za a samu yardan Allah, za a samu kusanci zuwa ga Allah. Wayannan ɗabi'u ɗabi'u ne kyawawa, in an yi za a samu kusanci zuwa ga Allah, za a samu yardansa. To babu wata hanya da za ta kai ka zuwa ga wannan illa hadiyuhum, sai ta hanyar shiryan annabawa. Ta hanyar shiryan annabawa kawai za ka samu wannan. Wa ma ja'u bihi, da kuma abin da suka zo da shi. Ma'ana na misali annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na abin da ya zo da shi na Alkur'ani mai girma da kuma ainihin wato sunnarsa, wanda yake mana bayanin ga ababen da za mu aikata, ga ababen da za mu faɗa, ga irin ɗabi'un da ya kamata mu ɗabi'antu da su, wanda su ne za su sanya mu samu arzikin rayuwa a duniya, wanda kuma dalilin haka zai gadar mana da rayuwa mai kyau ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce fahumul mizanur rajihu alladhi ala aqwalihim wa a'malihim wa akhlaqihim tuzanu al aqwalu wal akhlaq wal a'mal. Malai yake cewa fahumul mizanur rajih, ma'ana su ne ma'auni wanda take da rinjaye. In akwai ma'auni da mutum zai zama yana da su guda biyu, to ma'aunin da ya ginu akan shiriyar annabawa, to wannan shine almizanur rajih, shine ma'auni wanda yake mai rinjaye, alladhi ala aqwalihim, wanda akan maganganunsu ne su wayannan annabawa, wa a'malihim, da ayyukansu, wa akhlaqihim, da ɗabi'unsu, tuzanul aqwali, ake auna ainihin wato maganganu, wal akhlaq, da ɗabi'u, wal a'mal. Ma'ana akan maganan annabawa ake gwada dukkan wata magana, dukkan abin da mutum zai faɗa, in dai yana so ya zama abin da zai faɗan nan ta zama masa dalilin samun albarka a rayuwarsa da cin nasara, to dole wannan maganan ya auna ta da maganan annabawa. Shin annabawa suna irin wannan maganan ko ba su yi? Haka ma abin da ya shafi akhlaq, ɗabi'u, duk ɗabi'un da za ka gabatar, in dai kana son wannan ɗabi'ar ta zama ɗabi'a ce da za ta gadar maka da rayuwa mai albarka, to dole sai an gwada wannan ɗabi'an akan ɗabi'u ainihin wato na annabawa. Yana daga cikin makarimul akhlaq wanda annabawa suka karantar ko baya ciki. Wal a'mal, hatta ayyuka da za a gabatar, shi ma sai an auna shi akan ayyukan annabawa, ya zama cewa wannan aikin annabawa ne suka zo da shi kuma suka yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin misali na cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wata aiki ba mu muka masa umarni da wannan aikin ba, fa huwa raddun, an mayar masa da wannan aiki, ba a buƙata. Kaga kenan ashe hatta ayyuka ana gwada su ne akan ayyukan wa? Ayyukan ainihin wato annabawa. Sannan malai ce wa bi mutaba'atihim yatamayyazu ahlul huda min ahli ad-dalal. Sannan yake cewa wa bi mutaba'atihim, al-mutaba'a nan shine bin annabawa. Malamai sukan kira da tajridul mutaba'a, ma'ana tsaraita biyayya ga annabawa, ya zama cewa duk abin da mutum zai aikata yana bibiya ne a bisa turban ya ainihin wato annabawa suka aikata shi, ya suka yi umarni ainihin wato aka aikata, ko ya aka aikata a gabansu ainihin wato ba su hana ba. In kawo manzo Allah sallallahu sai mu ce to bibiyan duk abin da ya aikata, ya ya aikata, bibiyan menene ainihin wato ya faɗa ya ce ga yanda za a aikata, ko kuma ya zama cewa an aikata a gabansa bai ce komai ba. To da wannan bibiya da ake wa manzo Allah sallallahu na kusa matuƙa, ya tamayyazu ahlul huda min ahli dalala. Daga nan ne ake gane waɗanda suke kan shiriya da kuma waɗanda suke kan ɓata. Ma'ana ana ake gane waɗanda sun samu rayuwa mai albarka, daga nan kuma ake gane waɗanda ainihin wato ba samu rayuwa wacce take mai albarka ba. Domin abin da nake so a gane shine ita rayuwa mai albarka fa tana gudana ne gaba ɗaya a bisa turban bin hanya wacce ainihin wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita. Daga zaran an sake ta, to an kama wani hanya na daban. Don haka kenan faddarurati ilaihim a'zam min daruratil badan ila ruhihi. Don haka tsananin bukatuwa izuwa ga shiriyar annabawa ta fi buƙata da gangan jiki yake da shi ainihin wato na ran da ke cikinsa. Idan gangan jiki akwai rai a cikinta amma bata ginu akan tafarkin annabawa ba, Wannan ran bai zama yana da amfani ainihin wato a gare ta ba. Wal ainu ila nuriha, haka ainihin wato ido zuwa ga hasken da zai bata dama ainihin wato ta dinga gani. Sannan war ruhu ila hayatiha, da ita ran ma zuwa ga rayuwarta. Buƙatuwa zuwa ga shiryan annabawa ya fi buƙatuwa zuwa ga rai ga gangan jiki, zuwa ga haske ga ido, zuwa ga rayuwa ga wannan ran. Saboda me? Wannan biyayya da mutum zai yi da bibiya ainihin wato zuwa ga hanyar annaba da tsaya kan hanyarsa, ita za ta gadar masa da rayuwa mai albarka, kuma wannan shi zai amfane shi a duniyar shi kafin ya koma zuwa ga Allah. Duk abin da zai zama yake da shi, in dai bai tafi akan wannan turba ba, to na abin ya zama ba shi da amfani ainihin wato a gare shi. Mala yake cewa: wa ma dhannuka biman idza ghaba anka hadyuhu wa ma jaa bihi tarfata aynin fasada qalbuk. Yace ya kake tunanin, menene zatonka, ma'ana menene tunaninka ga wanda idan da zai ɓace maka na 'yan lokuta kaɗan shiriyarsa, barfata ain, daidai da ƙiftawan ido ka rasa shiriyarsa, zai zama cewa fasada qalbuk, zuciyarka za ta lalace. Ba wani abin da za ka rasa a rayuwa wanda zai jawo maka lalacewan zuciya kama ainihin wato shiriyar annabawa. Shiriyar annabawa ita ce abin da daga ka rasa, to ka rusa rayuwa mai albarka kenan. Ba za ka taɓa samun rayuwa mai albarka ba matukan kun yi hannun riga ko kin yi hannun riga ainihin wato da shiriya wanda yake na annabawa. Wasara kalhut, idan haka ya faru kuwa, to za a zama ne kama ainihin wato kifi, idza fara kalma wa wudi'a fil maqallah, wato idan zai zama kaman kifi ne kawai wanda a ma'ana aka cire shi a cikin ruwa aka aje shi a inda ba ruwa. Daga zaran ka cire kifi a cikin ruwa ka ajiye shi ainihin wato a inda ba ruwa, to tabbas barazana ya zo masa wanda kuma a ƙarshe mutuwa zai yi. Don kenan duk bawa da zai rayu ya zama babu shiryan annabawa a tare da shi, to wannan yana rayuwa ne amma ainihin wato macece ne yana raye. Falhalul abd inda mufarakati qalbihi lima jaa bihi ar-rusul ka hadhihi al-hal. Don haka kenan zuciyar bawa a lokacin da bawa ya rasa wannan shiriya ta annabawa, to halinsa kaman ainihin wato wannan kifi ne, bal a azam, kai ya fi ma ainihin wato wannan kifi, ya ma fi ainihin wato wannan kifin, domin kifin ai bai da wani abin da aka ɗora masa na taklifi a kansa, bal shi bawa shine wanda yake mukallaf, shine wanda ainihin wato aka ɗaura masa nauyi ainihin wato a kansa, wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaura masa nauyi kuma aka gaya masa ga yanda zai gudanar da ainihin wato abin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura masa. Lakin la yahussu bi hadha illa qalbun hayyun, amma babu zuciyar da take jin wannan, ma'ana take fahimtar wannan cewa daga ta rasa shiriyar annabawa ta lalace, ba zuciyar da take jin wannan sai zuciya da zama qalbun hayyun, zuciya wadda take ainihin wato rayayya, sai zuciya wadda ta zama ainihin wato tana raye, rayayya ce ainihin wato ba macecciya ba. Mali yake cewa mali jurhin bi mayyitin ilamu, kuma dama jiki da ta zama matacciya ai babu wani abin da zai taba ta na ciwo ainihin wato ya zama cewa ya mata raɗaɗi. Don haka kenan ya zama ya kamata a gane. Sama yake cewa wa idza kanat sa'adatul abdi fi daraini mu'allaqatan bi hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, fayajibu ala kulli man nasaha nafsa wa habba najataha wa sa'adataha an ya'rifa min hadihi wa siratihi wa sha'nihi ma yakhruj bihi anil jahilina bihi. Yace idan ya zama haka, wa idza kanat sa'adatul abdi fi darain, idan ya zama cewa arzikin bawa a wayannan gidaje guda biyu mu'allaqatan bi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam, tana ɗamfare ne da shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mutum ba zai taɓa samun albarkar rayuwa a duniya ba, kamar yadda ba zai taɓa samun albarkar rayuwa a lahira sai ya bi ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan idan ya zama samun albarkar rayuwa a duniya da lahira tana ɗamfare ne da bin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama wajibi akan wanda yake ƙoƙarin yin nasiha wa kansa kuma yake da buƙatan tsira, ya samu tsira a gaba Allah subhanahu wata'ala, kuma yake buƙatan arzikin rayuwarsa, to shine an ya arifa min hadihi, ya yi ƙoƙari ya san shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san shiriyarsa. Sannan bayan haka wasiratihi, ya san tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa sha'anihi, ya zama ya san sha'anonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya san shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah yake cin abinci, ya manzon Allah yake tafiya, ya manzon Allah yake zama, ya manzon Allah yake mu'amala da mutane, ya tarihinsa take wajen saye da sarwa, wajen duk abin da ya shafi rayuwa dai kawai. Wa sha'anihi, da sha'aninsa gaba ɗaya, ya yake gudanar da abubuwa, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya mana cewa yu'jibuhu tayammun, damaitawa yana burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhrihi wa fi sha'anihi kulli. Ma'ana damaitawa yana burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato fi tana'ulihi, in zai sa takalmi yakan fara da dama. Fi tarajjulihi, ma'ana zai tace kansa yakan fara ainihin wato da dama. Wa fi tuhurihi, sannan wajen tsarkinsa, wanka ko alwala, yana farawa da dama. Wa fi sha'anihi kulli, sannan al'amuransa ma gaba ɗaya yana son ainihin wato farawa da dama. Kaga mutum ya riƙe wannan shiriyar a bisa yanda ya zo, yanda rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi yake, to zai samu ainihin wato wannan me zai samu wannan tagomashi, zai samu arzikin rayuwa, domin duk abin da zai aikata da wannan tsari yana ji haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato ya aikata. Sannan bayan haka wasiratihi, tarihinsa sallallahu alaihi wasallam, wannan ma zai taimaka masa ainihin wato wajen sanin abubuwansa. Mala ya ce ma ya khuruju bihi anil jahilina bihi, wanda wannan zai bambanta mutum ya fitar da shi daga cikin waɗanda suka jahilci wannan, wanda zaka ga ɗabi'unsa bai ma sanya shari'a ta tsara ba, ayyukansa bai sanya shari'a take so ya aikata ba, maganganunsa bai sanya shari'a take buƙata, kai cikin sha'aninsa gaba ɗaya. To wannan kaga ya rasa wannan shari'a. Wannan rasa wannan shari'a da shari'a da ya kuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai gadar masa da ainihin wato matsala wajen rashin samun arziki ainihin wato a cikin rayuwarsa. Wa yadkhulu fi idadi atba'ihi wa shi'atihi wa hizbihi. Kaga amma idan mutum ya sani, to zai shiga cikin adadin waɗanda suke mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suke rundunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane kuma game da wannan, to akwai mustaqillin wa mustaksirin wa mahrumin. Akwai wanda yake karantawa wajen bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen shiryarsa, tarihinsa, shanoninsa. Akwai wanda yake ainihin wato muqillin, wanda yake zuwa da abu ɗan kaɗan. Akwai wanda kuma wanda yake aikatawa mai yawa, za ga wajen bin manzon Allah sallallahu yana yawaitawa wajen tsayuwa akan wannan. Akwai wanda ma ainihin wato an haramta masa haka gaba ɗaya, ma'ana baya iya ma ainihin wato me, baya iya ma yin abin da ainihin wato ya kamata, ma'ana baya ma yi, maharum ne gaba ɗaya, duk ɗabi'unsa ma babu shiyar manzo Allah sallallahu a ciki. In za a aure ne tare da shi, za ga babu wani tsari na shari'a a ciki, babu wani shiriyar manzo Allah sallallahu a ciki, babu wani abu na addini a ciki. Suna za a masa, babu wannan a ciki. Duk abin da zai gabatar a rayuwarsa babu wannan, sai dai ya gayyato wasu abubuwa na Turawan yamma ko na abin da ya ga ana yi na al'ada cikin mutanensa ya gabatar. To kaga wannan ya rasa arzikin rayuwa. Abin da ake buƙata na arzikin rayuwa wannan ya rasa, kuma ainihin wato bai da shi. Wanda kuma rasa hakan, rayuwa ba za ta yi albarka ba, balle kuma a samu rayuwa mai kyau ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu sani, innal mala yake ƙara cewa cikin Aljawabul Kafi cewa innal quluba la tu'ta munaha hatta tasila ila maulaha. Cewa innal quluba, lalle zukatan nan fa da muke gani, la tu'ta munaha, ba a bata abin da take buri, ma'ana ba ta isa zuwa ga abin da ainihin wato take so, hatta tasila ila maulaha, har sai ta isa zuwa ga me? Ubangijinta, ma'ana wajen biyayya, wajen tsayuwa da yin abin da ya kamata. Wala tasilu ila maulaha hatta takuna sahihatun salimatun, kuma ba za ta taba kaiwa zuwa ga ubangijinta ba, malai ce, hatta takuna sahihatun salimatun, sai ta zama zuciya wanda take sahihatun, ingantacciya, ma'ana babu wani ƙura a cikinta, wato tana zuciya ce ingantacciya, ba zuciya wadda ba ta da lafiya ba, zuciya ce mai lafiya, tana da inganci, babu wani cuta a tare da ita. Salimatun, sannan ta zama kuma kubutacciya, salimatun min shirk, salimatun min nifaq, salimatun min al-gish, salimatun min al-hasad, duk ya zama cewa ta kuɓuta daga wannan, babu wani abu mai kama da wannan a tare da ita. Ma'ana sahihatun salimatun kenan, ta zama ba ta da damuwa, sannan kuma ga ta kubutacciya ne, wato ma'ana tana wankakkiya, babu wani ƙura a cikinta. Wala yasihu laha dhalika Illa bi mukhalafati hawaha, sannan wannan ba zai taɓa tabbata a tare da ita ba, illa bi mukhalafati hawaha, sai ya zama cewa ainihin wato me ta kauce ma abin da yake na son zuciyarta, mana ta rabu da abin da yake na son zuciya ce. Don haka fa hawaha maraduha, duk lokacin da mutum ya zama yana bin son zuciyarsa, to anan ne ya kamu da rashin lafiya, ya kamu da rashin lafiya wadda take mummuna, kuma wanda zai zama cewa ba za ta taɓa warkewa ba sai ran da ya rabu da wannan ainihin wato bin son zuciya. Kaga kenan a nan son zuciya yana datse hanyar da za ta kai mutum zuwa ga samun ainihin wato albarkar rayuwa. Wa shifa'uha mukhalafatuhu, abinda zai ba da lafiya na wannan zuciyan shine saɓawa son zuciya, a saɓawa ainihin wato abin da take so, ayi abin da Allah yake so, manzo Allah sallallahu alaihi karanta. Don haka kenan fa in istahkama al-maradu qatala aw kada. Don haka idan wannan rashin lafiyan ta mamaye wannan zuciyan, ta samu gurbin zama, qatala, za ta kashe wannan zuciyan, aw kada, ko kuma ta kusa ma ta kashe. Don haka kenan ya kamata mutum ya kawar da ita gaba ɗaya. Wa kama anna man naha nafsuhu an hawa an hawa kanat aljannatu ma'awa, kamar yadda wanda ya saba wa ainihin wato son zuciyarsa, ya hana zuciyan bin abin da take so, to wannan gidan aljanna za ta zama makoma ainihin wato a gare shi. Don haka kenan sai ya zama duniyarsa ta masa kyau, lahirarsa ma kuma za ta masa kyau insha Allah ta'ala. Sai zama kenan yakunu qalbuhu fi hadhihi dar fi jannatin ajilatin, wanda ya zama ya hana zuciyarsa abin da take so, to zai zama a wannan gidan duniya yana wani aljanna ce wadda take ainihin wato ta gaggawa, kaman an sa shi a wata aljanna ce wadda take ta gaggawa kafin wancan aljanna wacce take tabbatacciya. Malamai suna cewa duk wanda bai shiga wannan aljanna ta duniya ba, to ba zai samu shiga wancan aljanna ta lahira ba. Babban abin da zai shigar da mutum kuma wannan aljanna ta duniya shine ya samu albarkar rayuwa, shine sabawa son zuciya. Sai mutum ya sabawa ainihin wato son zuciyarsa. Don haka kenan la yushbihu na'imu ahliha na'iman albatta, duk wanda ya shiga irin wannan ni'ima ainihin wato ta saba son zuciya da tsayuwa akan hanya da yin abin da Allah subhanahu wataala yake so, ya samu wannan albarkar rayuwa, to babu wata ni'ima da ta saura wanda take da kima kaman wannan ni'ima ainihin wato da ta samu kansa a ciki na wannan aljanna ta duniya. Bal altafafutu alladhi baina ni'mataini kal tafawutu alladhi baina na'imid dunya wal akhirah, bal bambanci ma da yake tsakanin waɗannan ni'imomi kaman bambanci ne da yake tsakanin ni'imar duniya da kuma ainihin wato ni'ima wacce take lahira. Don haka ma girmanta ya kai girma. Allah subhanahu wataala yana cewa innal abrara lafi na'im, lalle waɗanda suke al-abrar, masu imani, masu tsoron Allah, al-abrar, Allah ya ce nafi na'imin, suna cikin wata irin ni'ima. Aka zo da nakira, lafi na'imin, ana suna cikin wata irin ni'ima mai girma, wanda ni'iman ainihin wato sai wanda ya gani. Sai Allah ya ce wa innal fujjara lafi jahimin, sannan al-fujjar wanda suke fasikai, munafukai, wanda suka ƙi bin hanyar Allah subhanahu wataala, Allah ya ce lafi jahim, suna cikin ainihin wato wutan jahannama. Jahimin, wata irin wuta mai zafi ainihin wato na ban mamaki. Don haka kenan kaga ya nuna kenan ashe samun arziki yana da alaka da tsayuwa akan hanyar da Allah subhanahu wataala ya turo manzanni don su nuna mutane wannan hanya, kuma a bita ai abin da ya kamata. Don haka kenan balma mutum zai zama ya ci nasara ne a rayuwa idan ya zama cewa ya tsayu ainihin wato akan wannan, kuma wannan shi zai ba shi dama ya samu arziki ainihin wato na ni'ima ainihin wato a gurare guda uku. A nan gidan duniya ya samu ainihin wato wannan ni'ima, sannan a gidan lakira ma barzak ya samu wannan ni'ima, sannan gidan da zai koma zuwa ga Allah yana tare da ainihin wato wannan ni'ima. Fa ha'ula'i fi na'imin. Da haka kenan kaga wa'annan suna cikin ni'ima mai girma, wanda kuma suka fi son zuciya su kuma suna cikin ainihin wato ni'ima da azaba. Allah subhanahu wataala ya kare mu da fadawa cikin dukkan wata musiba da dukkan ainihin wato wata azaba. Kuma ina ga insha Allah ta'ala saboda lokaci za mu dakata a nan. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.